Da ƙwaya za ta wannan.
A wannan yanke mai hukuncin kisa aka yi, wani kuma aka yanke mai zaman nan har abada, kuma ba a kashe shi ba, aka bar shi haka yana ɗauke da abun a kan shi, ya dame shi. Yana magana amma ba kan gado, za ka gan shi dai gashi nan dai. Shekul Fauzan ya ce wanda ya tuba daga laifi, misalin wanda ya tuba daga laifi yake nadamar laifin shi shine duk sanda aka ambaci laifin nan sai ya ji zafi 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 a zuci, kamar misalin wanda aka kulle shi a kurkuku, duk sanda ya tuna ranakun zaman shi kurkuku sai ya ji wannan zafin. Ya ce haka tuba yake. Eh, haka tuba yake. Amma kana alfahari kana mu lokacin da muke jami'a wanne iskanci ne ba mu yi ba, wacce badakalace ba mu yi ba, wannan ai ƙaramin dan iska ne, ai mu ne iyayen shi, mu za mu gaya. Wannan bai tuba ba, ƙarya yake, damar ce bai samu.
Kuma yana zuga wasu da su ci gaba da yi.
Yi, damar ce bai samu ba. Na ji wani na faɗin haka. Wani ai mu ne asalin Rotary Club ai a garin nan, ai mu ne kaza ka.
Da sunan malamin salafiya.
A'a, shi dama wannan ba salafi ba ne, amma dai ɗan addini ne dai. Mai addini ne dai ya ce, amma yanzu ya ƙare wurin koya ma 'yan mata swimming a ruwa.
Baddalu wa gayyaru.
Takfiri ne ai, su suka sanya ɗalibansu suka ƙona fatawar Sheikh bin Baz. Takfiri ne. Fatawoyin Sheikh bin Baz suka ƙona, wai malaman gwamnati ne.
Sun kafirta shi.
Kuma ma mata fa, for that matter, mata, ɗalibai mata aka ziga su haka suka je suka ɗibo fatawoyi bin ba su da buƙata wannan, duk malaman gwamnati suka ƙona. To yanzu yana nan yana koya ma 'yan mata swimming. Eh, saboda tsananin ya yi tsanani, addinin ma gundure shi. Addinin ma gundure shi. Amin, amin. To wannan na tuna ne saboda raina ya ɓaci ƙwarai. Zalunci bisa zalunci. Mu ne muke da asbab na mima gwamnati tawaye, mu zage ta, mu ci mutuncinta saboda ta taɓa mu. Amma kuma mu ne muke cewa kar a yi saboda dalilin annabinmu da ya koya mana. Su waɗannan masu surutun fa, ba abin da ma gwamnati ta musu.
Sai dai alheri.
Aka riƙe ni daga dawowa hajji, ba shari'a, ba cewa ga laifin da na yi, ba komai, aka je aka kulle a kurkuku. Ba kafin ma ba a kulle na kurkuku, aka banni nan tun la'asar har bayan isha'i a tsaye, ba a ce min komai ba, a kawai a zaune wuri guda. Sai can aka kawo mana wai ga wani ko biredi ne mu ci ko wani abu, na ce ba zan ci ba. Aka zo kuma wai aka sa mana anko a hannu, ba bayani ba komai. To ko akuya ce ta ubanka ta ɓuya ko ta ɓace ka tsinto, ya za ka yi ka jawo ta? Ba ka ɗan mata ɗan sassauci ba, ka ɗan yi mata wani kukan gidan kunnin ta tuna ko wani abu haka kawai za ka garkame ta da ƙarfi ne kawai? Haka ta sai da za ta yi. Aka kai mu nan cell, a kai mu wannan cell, wurin cell uku, aka sa a motan Black Maria a kai mu can aje a kulle. Wannan su ce ba su karɓar foreigners, wannan aka dawo da mu tafiyan awa 8 a mota cikin Black Maria. Aka zo ba a gaya ma laifinka ba. Daga zuwa haji ka dawo?
Alkhairin.
A ni daɗin da nake ji fa, rana alkiyama za a yi hisabi. Wallahi wannan rana insha Allahu rana ce da za mu ɗibi ganima. Eh, dan ni dai na kasa yafiya. Sai in yafe, in ji kuma ma fa na fasa yafewa. In yafe, in ji na fasa yafe, hakan nake har yau. Shi yasa na fahimci ban iya yafiya ba ne.
Ba a san takamaiman wanda za a yafewa ba ma ai.
Shi yasa na ma kasa, na fahimci ma ban ma yafe ba ne. Shi yasa in dai na yafe ai ba zan ji zafin ba. Aka zo aka ajiye mu. Kai, Allahul musta'anu.
Shi ba ne, a an sa shi ne.
Kuma duk wannan fa wai ni da matata fa ake ta wahalarwa.
Aka zo aka je aka kai mu, ba fa shari'a ba komai. Embassy ta shigo magana a cewansu suka ce a'a, su ƙyale su, suna da nasu dalilan. Aka zo aka yi mana tambayoyi har ƙarfe 2n dare, aka nemi mun ba da cin hanci, na ƙyale su, na yi tafiya ta da jinin zama. Cin hanci, an ba su cin hanci, ba zan bayar ba. Sai me?
A can Misira ma.
A'a, a dama ana surutun Najeriya da gangan ne malam.
Kowa.
Ba ƙasan da ba ne a neman cin hanci. Ito ban gani dai a Saudiya ba, ban gani ba. Amma Yaman za su riƙe ma abu passport sai ka ba su cin hanci. Misira za a ce sai duk wannan suna neman cin hanci. Ana zagin Najeriya ne da gangan, rabu da su. Corruption ko ina ne.
Shaitan.
Ko ina ne, ba Najeriya kawai ba. Ta Najeriya tana da nata laifuffukan ne sa abin ya bayyana haka a wurinsu, amma su ma cikin shi suke. A zo aka zo kuma kawai aka ce yanzu an je a kulle ka haka kawai. Wayin an gama takaddama tsakanin embassy da su, in su suka yi nasara to sai a yi maka abin da za a maka. In kuma embassy ne ta yi nasara sai a ƙyale ka. Daga ƙarshe ma da suka rasa laifin da za su tuhume ni, wai national security, kawai don tsaron ƙasa. To tsaron ƙasa da makami ka gan shi ko da matan shi? Wanda ya zo ya tarwatsa ƙasa ba shi kaɗai da makami zai zo ba?
Eh, kamar Muhammad Yusuf. Ko wancan. Wane ne?
Allah ya isa kawai nake cewa, Allah ya isa.
Khairi ne insha Allah.
Aka gama wannan zalunci, aka je aka kulle ka, ba fa bayani, duk wannan fa ba bayani, shi fa ban haushi. Kawai kamar akuya. Ai ko arna Amurka in ta zo ta tura ɗan sanda ya tsare ka, a wurin tsare ka zai gaya maka laifinka. Ga abin da muke tuhuman ka da shi, kana da daman ɗaukar loya, amma yanzu ga abin da muke zargin ka, don haka za mu je wuri kaza domin a ajiye ka can. Mutum bai da wani kima kamar akuya. Hurumi ne suka samu, shi yasa aka gama wannan aka ajiye ka a abin nan kwana nawa tsakanin 'yan ƙwaya da masu kisan kai da 'yan 419, duk 'yan Najeriya nan 'yan 419 ne. Suna ma faɗa mini ma ko kunya ba ma musulmi ba ne masu.
Sun san laifinsu.
Eh, da abin nan a ajiye ka a cikinsu duk bisa zalunci. Sannan Allah ya bar haka kawai ya tafi? Ai mu mun ji daɗi, muna gode ma Allah da akwai hisabi, muna gode ma Allah da akwai hisabi. Wallahi almusta ana gama kuma sai suka shirya sharri, sai kuma aka turo nan Abuja ko ina ne, muna sauka kuma aka tsare mu, kwanan mu kuma wata 50 kuma a tsaye. Duk akan mi? Akan mi? Duk wannan dalilin, ai mu dalili ne na mu fito ma mu yi tawaye mai hayaniya, amma saboda shari'a ta hana ba za mu yi ba.
Mu fara imani.
Ko muna gama mun zo mun gina gida nan za mu zauna cikin dare kamar Falasɗinawa, da asuba an zo an rusa. Da mutum a ciki ba notice ba sanarwa, wacce gwamnati ce a duniya za ta yadda da wannan in dai da hankali? Yau duk nishaɗin nawa babu.
Allah musta'an. Allah ƙara haƙuri.
Allah ba mu haƙuri wannan.
Babu, wato shi yasa yin waɗannan marasa kunyan na magana ni kallon su nake. Su ba su ma da wani dalili ba, kama kama ma suke wasu ga aibi suna zagin gwamnati. Mu daga dalili ma bayyane muka ce a mu mun yi imanin akwai kisasi ranar kiyama, amma a nan duniya ba abin da za mu yi. Mun yi haƙuri.
Allah ƙara haƙuri.
Eh, amma yafewa a zuci kuma wannan ban sani ba ko akwai asaru da suka ce a yi shi. Amma ni dai na'am, asarun da na sani shine kai haƙuri ka bar su, kar ka ja da su al'amarinsu. Eh, amma a zuci dai kam muna jin zafi.
Abin zafi ne.
Domin abin da yake kwantar mana da hankali ke nan kisasi ranar alkiyama. Sai kuma waɗansu 'yan bani na iya wata ƙungiya su zo suna mun kuma sharri a cikin garin nan, wai ni ɗan Boko Haram ne.
Da kwangila ta baya.
Eh, a wai ma tukunna ma ai sharrin kala-kala ne, shi yasa aka riƙe. Ɗaya kenan. Kuma kafin a sake ka sai an yi yarjejeniya da kai, sannan sai a sake ka. Don haka wa'azin da nake yi duka yarjejeniyan ne da aka yi da ni domin in halakar da mutane. Ko hadisan da ake kawowa ni na rubuta su, ko da awar na fara ne bayan da aka kulle ni, ni ban sani ba.
Kai ba ƙarya.
Sai ya sa ya akwai wasu mutane ko sun tuba sun dawo hanyar salafiya, in na gansu sai na ya ɓaci, sai dai kawai in ce dai hum ala khair kawai a ci gaba. Balle ma ba za su tubu ba sai wani ikon Allah. Waɗannan da ake zaman nan da su maƙaryata ne. Bayan maƙaryata, wato mutane ne masu wasu manufofi, manufan bai da alaƙa da addini, amma sun samu kansu cikin addini.
Talawun. Ɗan duniya.
To wallahu almusta'an, ni dai na ce Allah ka bi mana haƙƙina.
Amin.
Abin da nake faɗi kenan a wannan mauƙifi, ina nan tsaye har yau. Kuma na yi imanin duk wanda aka zalunta addu'an shi karɓaɓɓe ne. Al-Imam al-Bukhari ya babi na kuka da ake yi a cikin sallah.
Tun da asara ciki
Wadda siffan mai kuka, Abubakar muka sani mai kuka. Sai da na Umar yana kuka a sallah? To sai na ga gashi ya kawo asarin shi, sai da na Umar an ji shi ran nan yana haki na kuka a sallah a lokacin da yake karanta wace aya.
Eh.
Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Daidai nan wurin sai aka ji yana sun shirin kuka.
Allahu akbar.
Ai dole ne ka yi, saboda sharri ya yi yawa ko ta ina, ɓatanci, sharri, suka, musgunawa. Dole ne kawai Allah za ka miƙa ma kukanka. To wa za ka miƙa ma ya ji in ba Allah ba? Allah kawai za ka miƙa ma kukanka. A wani lokaci dole ne a matsayina na ɗan adam, dole ne in ji zafi. Dole ne in ji zafi a matsayina na ɗan adam. Kawai roƙon da muke yi, Allah ya karɓi ayyukanmu.
Amin.
Shi ne kawai fatan da muke yi, Allah ya karɓi ayyukanmu. In ya karɓa fa ni'ima, mun gama. Mun ji daɗin zuwan duniyanmu da tafiyanmu insha Allah, inda ya karɓi ayyukanmu.
وما نقم منهم إلا أن يؤمنوا بالله.
A to dama waɗannan masu tambayoyi, ai tambayan da suke, me yasa na bar gemu a fuska? Ni ban tambaye shi me yasa ya aske ba, sai ni zai tambaye ni me yasa na bar.
Asalin shi. Bada lislam gharib gharib.
Ba Allah ya fito min da shi a jikina ba,
Kazalik.
shi da ya fito mai da shi ba ya cire ba. To shi zai gaya mana me yasa ya cire. An ba su dama ne, dama ce ta su. In Allah ya ga dama da ran, amma zai cire ƙarfin lafiyan ya bar shi kwanci. Ko da lafiya amma ƙwaƙwalwan ya birkita ta,
Misali.
sai ya yi mene?
Abin da zai.
Ai Allah ya baka ne kawai ya ga me za ka yi, liyan zira kaifa ta'amalu. Dama ce aka baka, dama ce aka ba wasu. Wallahu almusta'an. Zalunci ne abin da yasa su sun tabbatar zalunci ne, amma kila sun ga sun daɗe ba su kai rahoton wani ba, sun daɗe ba su kaza ba, bari su kai wannan.